Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa zurriyatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan zaman, kamar yadda ‘yan uwa za su gani a rubuce, a kira ne ga gwamnati da kuma jami'an tsaro, wanda gwamnati da jami'an tsaro za mu iya cewa sun fi kowa sanin me yake faruwa. Kawo yau dambarwa da take faruwa tsakanin Ahlus Sunnati wal Jama'a da wanda ba su ba a nan garin, ya kamata gwamnati da jami'an tsaro, kamar yadda suka sani a baya, su ƙara ganewa, su tabbatar da waye fitinanne, waye baya son zaman lafiya, waye baya son ya bar gwamnati ta yi aikin gabanta, waye har abada shi tarzoma da tashin hankali yake nema. A tarihin da'awar sunna a garin nan, idan za ka bibiyu wajen jami'an tsaro, police station police station zuwa Bompai, idan ka tarar da wani hautsini a tsakanin Ahlus Sunnati wal Jama'a da wanda ba su ba, za ka tarar da waɗanda ba su ba ne suka zo suka yi musu ta'addanci ko suka yi ƙoƙarin yi musu ta'addanci. Kwata-kwata Ahlus Sunna ba sa zuwa wa'annan mutanen suna harkar su ko su ce za su hana su ko za su kai musu hari ko za su yi musu kaza, amma su tarihinsu cike yake da kai wa Ahlus Sunna hari da majalisai na Ahlus Sunna su kai hari a wajen da sauransu. Akwai a majalisin da har Muwatta Malik aka sassara, aka ce ita ma ‘yar Izala ce a garin nan saboda baƙin jahilci. Jami'an tsaro sun sani su waye fitinannu, gwamnati ta sani su waye fitinannu, ko a wannan abin da ya taso, su waye suke maganganu na ta'addanci a social media, za mu kashe wane, a kashe wane, ku kashe wane, za mu ɗau mataki, jininsa ya rataya a wuyanmu. A gun wa ake jin wannan maganganu? A wajensu ne. To ta'addancin nasu ya wuce kan Ahlus Sunnati wal Jama'a, yanzu har ya ƙetaro kan gwamnati, ana sukan gwamnati, ana sukan jami'an tsaro da cewa ba sa yin aikinsu. Gwamnatin da fa ta ƙi ta yi aikinta, wannan ta cancanci gwamnan a yi impeaching ɗinsa, a cire shi. Saboda haka zargi gwamna da ya ƙi yin wato ainihin aikinsa, wannan zargi ne mai girma. Haka jami'an tsaro, ka zarge su da sun ƙi yin aikinsu, kana magana ma kaman ‘yan cin hanci ne da rashawa su ɗin. Wannan zargi ne mai girma, amma mu saurari wani bidiyo.
Abin da muka kai kotu shine kotu ta tilasta wa gwamnati ta yi abin da ya kamata. Mun kai gwamnatin Kano da kwamishinan 'yan sanda da Attorney General, dukkaninsu.
Gashi nan daga bakinsa, shi wannan wani mutum ne Isa Makwarari da yake gabatar da kansa a matsayin shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya na Najeriya. Kaga shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya na Najeriya ya zargi gwamnan Kano, ya kai ƙara, sun kai ƙarar gwamnan Kano, sun kai ƙarar Attorney General, sun kai ƙarar a wato ainihin hukumar 'yan sanda, cewa wa'annan duk sun ƙi yin aikinsu, ba sa aikinsu.
Su faɗi dalilin da ba za su kai mutumin nan kotu ba. Mun rubuta takarda direct complaint wadda muka kai wa 'yan sanda. Suka wajen sati 4 ba su ce komai ba, ba su kamo shi ba, ba su yi aikinsu ba. Sai to muna son doka ta tilasta musu su yi.
Me saƙonka ga
Ka gani, wai sun rubuta complaint sun kai wa 'yan sanda wajen sati kaza da sauransu, wai ba su kamo shi ba, ba su yi aikinsu ba. To ku hukumar 'yan sanda, kun ji ba kwa yin aikinku, kuna barin masu laifi maɓarnata suna yawo a gari, Har ma a zo a nuna muku ga wane mai laifi ne, ku ƙi yin aikinku. Mu ci gaba da sauraron sa.
Gwamnati akan wannan mataki
da gwamnati ni ba tsakanin mu da ita ba sako, kawai ta zo mu haɗa kotu. Ibrahim Isa Makwarari.
A ɗan jaridar da yake tambayar sa ya ce, to yanzu me za ka ce, wane saƙo za ka tura gwamnati? Ya ce shi gwamnati tsakaninsu da ita babu wani saƙo, kawai su haɗu a kotu. Yanzu wato shari'a yake yi da gwamnatin Alhaji Abba Kabir Yusuf, su haɗu a kotu. To masha Allah, da Allah ya kaɗa su can, yanzu suka tafi gwamnatin da suke so su yi amfani da ita a cutar da Ahlus Sunna ta ƙi yadda, to yanzu kuma wai ita aka kai kotu za a yi shari'a da ita, wai a haɗu a kotu, wai su haɗu a kotu, saboda wannan mutumin bai san kotu ba, bai san kotu ba, sun raina kotu. Wannan kuma shine maganar da dama ni shine ra'ayina a farkon lamari, tun farkon da wa'annan wawayen suka je gidan gwamnati zanga-zanga, bai kamata mai girma gwamna da kansa ya je ya tare su ba. Mutane mashirmata ne, ku ajiye maganar, ku dai ajiye wata maganar ai gwamnatin siyasa ake, ai demokuraɗiyya ake, ai kaza, ba haka shugabanci yake ba. Shugabanci duk abin da za a yi ana kallon me zai je ya zo. Mutanen nan duk wanda ya san su ya san wawaye ne, ba su da nutsuwa, ba su da hankali. In ka buɗe musu ƙofa kaman kan kafar allura, to sai sun maida ita ƙofar gari. Yanzu wannan ƙofar ce da aka buɗe musu ta sun ga har gwamna ya fito ya saurare su, har ma ya ba su dama ku rubuto complain, shine fa maganar suke ta jagwalgwala ta. Duk tashe-tashen hankulan da muke fuskanta a garin nan, 'yan ta'adda sun fara kawo hari Kano da 'yan ƙwacen waya, ga Amerika tana ƙoƙarin wai za ta kawo hari wa garuruwa 12 na arewa da suke shari'ar musulunci, wanda Kano ita ce gari na farko da suka fi jin haushi. Duk ba wannan ne a gabansu ba. Gwamnatin ƙasa tana cikin a haɗari na ya za ta ɓullo wannan abu, wanda kuma mafiya haɗari su ne garuruwan da ake shari'ar musuluncin. Wa'ancan suna ƙoƙarin ma dole ma a bar annabi ma ya zama kawai a ya sunansa, kowa in zai iya zaginsa babu abin da za a yi. Amma wai kaga su ne ma suke yin abin da ɗan uwansu musulmi ma zai ji ma cewa gara ma a rushe ma kotun shari'ar musulunci. Tunda yanzu annan suna amfani da kotun shari'ar musulunci, suna amfani da zagin annabi, suna cutar da ɗan uwansu musulmi, su yi sharri kuma a saurare su. To a ƙarshe ɗan uwansu musulmin da suke amfani da kotun shari'ar musulunci da maganar zagin annabi suna cutar da shi, zai ji a ransa gara ma Amerikan ma su shigo su bankara a halatta a janya ma maganar shari'ar musuluncin, a janya ma dokar zagin annabi sallallahu alaihi wasallam dan a daina ma sharri da ita. Sheɗan zai iya rinjayarsa ya ji haka. Waye ya jawo wa'annan wawayen? Wa'annan wawayen. Yanzu mu ci gaba da sauraron wannan bidiyon.
Shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Najeriya kuma shugaban Rabiɗa Muhammadiyya.
Kun ji ya ce shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya Najeriya ne shi, shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya ne ta Najeriya.
Wato haɗakar Muhammadawa ta Najeriya.
A wannan rana mun ji da
Ya ce kuma shugaban haɗakar Muhammadawa na Najeriya. To ba mu sani ba da kai da Masussuka waye shugaba na gaskiya. Idan kuka koma bidiyon zuwan Masussuka zawiyar Alƙarmawi, za ku ji wani da ya gabatar da Masussuka yi masa kirari. A cikin kirarin da yake mar ya ce da shi Ra'isul Muhammadiyyin, kuma kai wannan mutumi kana zaune a guri da su Ƙarmawi, babu wanda kawo yau ya inkari cewa Masussuka fa shine shugaban Muhammadawan Najeriya, waɗanda suke iƙirarin su Muhammadawa ne sufaye gaba ɗaya, Masussuka fa shine shugabansu.
A gabanku, a zawiyarku aka faɗa kuma ba ku yi inkari ba. Masussuka shine shugabanku ba kai ba. Dan kai yanzu kai kaɗai ka ware ka ce kai shugaba ne, shi kuma a gabanku ya faɗa ba ku Musa ba. Wasukutu ridan.
Da wasu ƙungiyoyi ƙarƙashin jagorancinka kun maka kwamitin shura har da gwamnatin Kano ƙara gaban kuliya a bisa wasu zarge-zarge. Kamar sai a ce menene abin da ya ji
Kun ji gwamnati sun maka gwamnatin Kano ƙara. Kuma ba kar ku manta mutanen nan fa ba ma fa su yi wannan gwamnatin ba ma. Ba su yi wannan gwamnatin ba. In ba kun manta muna sane.
Hankalinku ko me yake kunshe cikin ƙarar da kuka shiga?
Abin da ke kunshe cikin wannan ƙara shine gudun kada a cije mu a rami ɗaya sau biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba a ciza mumini sau biyu a rami ɗaya. To an cije mu na farko, shi muke gudun ka a kuma cizon mu. Gwamnatin jihar Kano an kai mata koke, ƙungiyoyi wajen 30 sun kai koke akan al'amuran da suka damu musulmi, suka damu masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gwamnati ta uwa za ta yi wani yunƙuri, ko ta yi yunƙuri ta kai wannan magana gaban majalisar shura. Majalisar shura ta tare mutane malamai iri-iri daga ɓangarori daban-daban. To sai muka ga kulawar da ake ba shurar daga gwamnati ba ta da yawa. Kuma abin da yake na gaggawa irin wannan da idama al'umman musulmi Muhammadawa hankalinsu ya tashi. To maimakon mu ga an yi wanzar an yi abin da ya kamata, sai mu ga ana ta jan ƙafa, ana ta jan jiki kamar ba a so a yi. In ko da al'amuran da ake so a yi ne da wuri ake ɗaukar muhimmanci a gurin gwamnati, to da wuri take ɗaukar al'amari ta gabatar.
To kun ji dai yanda yake zargin gwamnati da ɗaukan ɓangare, cewa idan da abin da gwamnati take so ta yi ne da wuri take ɗaukan mataki, amma wannan kaga da yake ba ta so ta yi, ta ƙi ɗaukan mataki, duk da abin da gwamna ya musu bai gamsar da su ya tsira daga zarginsu ba. Mu ji wata gaɓa daga cikin wannan bidiyon.
Wannan gwamnati ce ta turanci. Mun kai da gwamna da gwamnati.
So yake ce wannan kotu ce ta turanci. Yanzu Allah ka duba mutanen nan saboda baƙaƙen jahilai ne. Wai magistrate court suka je suka kai ƙarar Malam Lawan wai da sunan yayi ɓatanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai da sunan kotun a gwamnatin Kano ba ta yi aikinta ba na kamo wanda ya ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai a magistrate court. Ka duba jahilci da rashin sanin ina ma za a je a kai shari'a ƙarar kai. Mu ci gaba da sauraro.
Gwamnatin Kano da kwamishinan 'yan sanda.
Sun yi ƙarar gwamnatin Kano da kwamishinan 'yan sanda
da Attorney General.
Da Attorney General.
Dukkanin su zo su faɗi dalilin da ba za su kai mutumin nan kotu ba.
Kaji, wai dukkaninsu su zo. Shi fa yanzu, su fa yanzu fa wa'annan fa a tunaninsu fa da jahilcinsu fa, wai gwamnan Kano ne zai je kotu fa ya faɗa, to gani gwamnan Kano na zo, dalilin da yasa ba zan je in ban kai Malam Lawan kotu ba, kaza kaza kaza. Oh, subhanallah.
Mun rubuta takarda direct complaint wadda muka kai wa 'yan sanda. Su ma suka kwanta a ciki.
To kaji ga gaɓar da nake faɗa, yana kusan a kaikaice yana zargin 'yan sanda da cin hanci da rashawa. Idan muka ce Hausawa ne mu, muka ce wane ya kwanta a kan kaza, muna nufin ya yi cuwa-cuwa Ya yi rubda ciki, ya mamaye wani abu da ba nasa ba. Wai sun kai wa 'yan sanda ƙara, su ma suka kwanta a kai. Bi ma'ana dai kun fahimci me yake so ya ce.
Wajen sati 4 ba su ce komai ba, ba su kamo shi ba, ba su yi aikinsu ba. Sai to muna son doka ta tilasta musu su yi. Ita kanta gwamnati a ƙarƙashin doka take. Ba dalili ba za a ce sai gwamna sannan ya ga dama ba. Shuran nan ya kamata ta ce, gwamna, ka sa mu aiki, ga aikin da muka yi. Ba su ba.
Ta an ga ba su gama ba ne tunda suna
Kaga ya gangaro har kan shura, ice su shura ya kamata su yi kaza kaza, ba su yi ba, su ma shurar ba su yi musu abin da suke so ba, saboda haka su ma yanzu za a zage su ne, su ma za a zage su ne.
Gama me ba, me za a tattara me? Na gaya ma, a tsakanin wannan hadisar ta Lawan an yi abu wajen guda nawa wanda gwamnati ta shiga ta yi abubuwan da take so ta yi in tana so ta yi.
Amma kan makalla akwai zarge-zarge ma na shi ma Malam Alkarmawi, wanda ana ganin kuna tare da shi, ya irin wannan ɓatancin. Ba a ji kuna magana akan nasa ba sai na Malam Lawan Triumph. Ba za a ce akwai son zuciya ba a ciki?
Don Allah ‘yan uwa ku saurari wannan gaɓar da wannan ɗan jaridar ya yi ma wannan tambayar. Za ku ji baƙin jahilci da son zuciya. Bari ku ji amsar da zai bashi.
Malam Karmawi wanda yake da ƙararsa ya je ya kai ƙararsa. Shura in tana da tuhumarsa ta tuhume shi.
Malam Karmawi wanda yake da ƙararsa ya je ya kai ƙararsa, su shura in tana da tuhuma a kansa ta tuhume shi, su ba za su kai ƙarar Karmawi ba. Kuma bai yi inkarin Karmawi ya yi ɓatanci ba. Kenan annabin nasu ne a wani guri, a wani guri kuma ba ruwansu da annabin. In dai da gaske kuke yi abin da kuke, ku kawai abin da ya dame ku an yi ɓatanci ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To kai wannan mutumi, ko kuma in ce gaba ɗayan ku ma, ko da uwarku ce ko ubanku ne wannan ɓatancin, ya kamata mu ga yadda kuke zaƙalƙalewa akan lalle a kai Malam Lawan kotu. To a ce ko uwarku ce ta yi, mu ga kun zaƙalƙale kan a kai wannan uwar taku kotu, ko ubanku ne ya yi, mu ga kun zaƙalƙale kuna ƙoƙarin lalle a kai wannan uban naku kotu. Amma wai Malam Lawan kuna zaƙalƙalewa a kai shi kotu, amma shi Karmawi wanda yake ganin yana da ƙara a kansa ya je ya kai ƙara, ku dai ku ba ku da ita kenan. Shi in ya yi ɓatanci ga annabi ba komai, amma Malam Lawan ya yi, shi kam za ku kai shi kotu. Dan Allah ka ga baƙin zalunci da tsabar son zuciya.
Shi ma ta gaya gwamna abin da za ta gaya ma. Me muka yi? Me za mu yi ta magana sai mun kare muka mutane muka zo yi?
Ka gani, irfe zancensa kare mutane muka zo yi, bi ma'ana su ba za su ba wa Karmawi kariya ba, sun yadda ya yi ɓatancin kenan. Har ma da jawo aya, ya sunansa, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kenan ya yadda adalci, ya yadda Karmawi ya yi ɓatanci, to amma kuma su ba za su kai Karmawi ƙara ba, sai dai Malam Lawan, saboda annabin sun keta shi gida biyu, wani ɓarin annabi nasu ne, wani ɓarin ba nasu ba ne. Shi yasa Malam Lawan sai ya taɓa musu ɓarin su, shi yasa suka kai shi ƙara. Shi kuma ɓarin da ba nasu ba na annabin nan Karmawi ya taɓa, saboda haka su ba ruwansu da nan, wanda yake suke mallakar nan wajen su je su kai ƙara. Ka kalli baƙin jahilci da son zuciya. Mu ƙara sauraron wani kilif dai.
Shi kuma yayi. Yanzu da ake an yi mas'ala ta masallaci da aka karɓa tsakiyar mutane, aka zo aka yi aka tilasta.
Wannan kuma yana magana ne akan Masjidul Ikhlas, Wanda masallacin nan wani mai kuɗi ne ya gina, ba gwamnati ce ta gina ba, babu ruwan gwamnati da wannan. Gwamnati ba ta da hannu cikin wa za a ba wannan masallaci, wa za a hana. Amma mu saurari yanda ya wa gwamnatin Kano ƙarya, ya wa gwamnatin Kano sharri, ya wa masallacin ƙarya, ya wa mamallaka masallacin ƙarya.
Ta mutane sai an buɗe wa Izala masallacin a Sharaɗa. Da ike ana da interest, har yanzu ba su da permit na yin masallaci.
Kaga ya ce da ike ana da interest, yana nufin gwamnati tana da interest, tana da goyon bayan Izala, ta ɗau ɓangare, ta ɗauki side. Sai ce wai har yanzu gurin ba su da building permit. Kaga wannan magana, idan ba baƙin jahili ba, babu wanda zai faɗi wannan maganar. Ya kalli Alhaji Aliko, ya kalli irin ginin da aka yi a gurin, da ƙwarewa da amfani da ilimi da aka yi a gurin, ya ce babu building permit. Sannan abu na gaba, hatta hukumar NUBDA ka zarge su kenan da ba su san aikinsu ba, ba sa aikinsu. Babu building permit aka fara gina masallacin nan har aka gama, har aka fara sallah, amma ba su zo sun yi aikinsu na su shafa jan fenti a dakatar da wannan aikin ba. To amma sai dai abin da muka sani na NUBDA suna aikinsu, gwamnatin Kano tana aikinta. Aliko yana da hankali, mai ilimi ne, ya nemi a izinin ya yi gini, ya yi gininsa. Wanda ya ce ba a da building permit shine tataccen maƙaryaci, zunzurutun maƙaryaci, har sai ya tabbatar da babu building permit ɗin. Mu ci gaba da sauraro.
Amma sai ga gwamnati ta tsagalgale, ta shiga ciki, an ce an yi taro a gidan gwamnati.
Wai sai ga gwamnati ta tsagalgale, ta shiga ciki, an ce an yi taro a gidan gwamnati. Kaga wannan zagin gwamnati ne. Wai sai ga gwamnati ta zaƙalƙale. Na tabbatar da ko wani mutum da wannan mutumi yake girmamawa ba zai ce mar ya zaƙalƙale ba. Mu a Hausa ka kalli wani ka ce ya zaƙalƙale, ka raina shi ne, ka zage shi, kuma kana mar kallon wani yaro ma shashasha. Saboda a Hausa ba ka cewa na gaba da kai ya zaƙalƙale. Yanzu ba za a zo kana magana da mahaifinka ka ce, "Haba baba, wai me isa kake zaƙalƙalewa ne?" Ba zai yiwu ba. "Haba yaya, wai me yasa kake ta zaƙalƙalewa ne?" A'a. Na ƙasa da kai, ƙaninka ne, zaka ce, "Kai, mene kake ta zaƙalƙalewa ana magana?" To sun raina gwamnati, ba sa ganin mutuncin gwamnati. Mu ci gaba da sauraron sa.
An ba su dama su je su. An je an buɗe masallacin. An karya ka'idar dokar buɗe masallatai a Kano.
Kaji an karya ka'idar dokar buɗe masallatai a Kano. To ba mu san ka'idar dokar buɗe masallatan da aka karya ba, wadda ita gwamnati ba ta santa ba, sai wani ɗan tasha ne tsohon najadu shi ne ya santa, zai gaya wa gwamnati cewa da kika ba da dama aka buɗe masallaci kaza, kin karya ka'idar dokar karya masallatai. Mu ba mu santa. Mu a ganinmu ko kuma a fahimtar mu, abin da muka sani, ƙololuwar doka, ƙarshen iyadu wajen baka dama ko hana ka, ita ce gwamnati. Gwamnati in ta baka dama, ba maganar kuma wai an karya wata doka, ai gwamnati ita ce dokar a irin gwamnatin da muke rayuwa. Da shari'ar musulunci ake yi, da Ƙur'ani ake mulkar mu ne, sai a ce wataƙila shugaban bai da ta cewa shi ma sai abin da Allah da manzon Allah suka ce. To a nan da yayi kaza ya saɓa wa Allah da manzon Allah, to ya saɓa doka. To amma a veto power da aka ba wa gwamna a jiharsa, aka ba shugaban ƙasa a jiharsa, ba ma ya baka damar yin gini ba, ya zai iya yankar wata ƙasa ma kawai ya ce nan gurin duna baka, ya rubuta ma takarda, kuma shikenan ta bayu. Ballantana wai gurin ma naka ne, Kawai dama aka baka ka yi gini, in ma an bi yanda yake faɗa, amma kawai sai wani ya zo, wani tsohon najadu lalatacce, sai ya ce wai ba a bi ƙa'ida ba, wai an karya ƙa'idar buɗe masallatai a Kano. In kuma ka dawo maganar ƙa'idar buɗe masallaci, a shari'ar musulunci wace ƙa'ida aka karya wajen buɗe masallaci Masjidul Ikhlas? Wace ƙa'ida aka karya? Mu ci gaba da sauraron wannan bidiyon.
To anan kuna zargin gwamnati ne da kamar ɗaukan ɓangare ko me?
Kun ga shi kansa ɗan jaridar ya ce mar, a to a nan kuna zargin gwamnati ne da ɗaukan ɓangare ko me? Sai ya fara sai ce a mu ba kaza kaza ba, kuma ya shiga wani kauce-kauce. Kaga bambancin ku da ahlus sunna kenan. Shi ahlus sunna ne, abin da ya imani da shi ya fahimce shi tsakaninsa da Allah zai faɗa. To wannan mutumin tataccen maƙaryaci ne, daga cikin wa'anda ba sa tsoron, ba sa kunyar yin ƙarya, ba sa kunyar Allah, ba sa kunyar a lahira su zo gaban Allah ga su a cikin al'ummar manzo Allah a matsayin maƙaryata, ba sa kunyar sirkansu, ba sa kunyar mutan.